لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi, 10 ga watan Sha'aban, shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2022 miladiya. Muna cikin littafin Sahihu Muslim, cikin Kitabul Iman, babu dalilu ala anna man mata ala tauhid dakhala aljannata qat'an. Wannan shi darasinmu na 34. قال إمام مسلم رحمه الله: حدثنا شيبان بن فروخ قال حدثنا سليمان يعني ابن المغيرة قال حدثنا ثابت عن أنس بن مالك قال: حدثني محمود بن الربيع عن عتبان بن مالك قال: قدمت المدينة فلقيت عتبان فقلت: حديث بلغني عنك. قال: أصابني في بصري بعض الشيء، فبعثت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أني أحب أن تأتيني فتصلي في منزلي فأتخذه مصلى. قال: فأتى النبي صلى الله عليه وسلم ومن شاء الله من أصحابي، فدخل وهو يصلي في منزلي وأصحابه يتحدثون بينهم، ثم أسندوا عزم ذلك وكبره إلى مالك بن دخشم. قالوا: ودوا أنه دعا عليه فهلك، وودوا أنه أصابه شر. فقضى رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة وقال: أليس يشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله؟ قالوا: إنه يقول ذلك وما هو في قلبه. قال: لا يشهد أحد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله فيدخل النار أو تطعمه. قال أنس: فأعجبني هذا الحديث، فقلت لابني: اكتبه، فكتبه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Akwai hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmin kirki ya ji su zai farin ciki, kuma zai kara aiki, kuma zai kokar cewa abin da zai sa ya shiga shirka ba zai yi shi ba iya rayuwansa baki ɗaya, domin shirka haɗari na rayuwar mutum. Amma mutum da zai kaɗe ta Allah bauta ya huta duniya da lahira. Duk yadda mutum ya yi, duk laifukan da ya yi, wata nan za a iya ce da shi, in Allah ya gin dama masa azaba, za a iya ce shiga aljanna. To amma ba wanda ke hada Allah da wani. Wanda ke hada Allah da wani ba zai ji daɗi a rayuwa ba. A jisan yau wannan babin da wanda ya wuce, sacin da ya wuce, a jisan ne da suke kwanta ma musulmi mumini a zuciya, wanda kuma ya kamata ya gan cewa gidansa baki ɗaya, iyalansa baki ɗaya, al'ummansa baki ɗaya suna da wannan siffa, shine kare ta Allah da bauta, wanda ya fi ƙarfi kenan a yanzu a rayuwa al'umma, wanda al'umma baki ɗaya zaka yi mamaki da mata da maza, yanzu shirka ya zama abun wasa. Nan da nan mutum ciwon kafa shi je waje mai duba, ko ma menene ne, shi ne mai danganta da wani Allah ba shi ba. To wannan shine bala'i da fitina da yake cikin wannan al'umma. Ji wani hadisi wanda yake kwanta da hankalin musulmin kirki, wanda kuma Allah Ubangiji sa mu ta Allah ya tashe mu akan wannan akida mai albarka. Yake cewa haddasana Shayban ibn Faruh kala haddasana Suleiman. Na fatan gane, haddasana Suleiman. Yace Suleiman, baka sai Suleiman ma, yani ibn Magira.
Kala dasana Thabit an Anas bin Malik kala dasana Mahmud ibn Rabi. Ina fatan gane Mahmud ibn Rabi shi kuma rawaito wajen abin nan a Mahmud yake cewa kadimtu, ya ce Mahmud ya ce Burabi dan wanshi a abin nan ne Anas ya ce an Itban bin Malik. Itban daga cikin manyan-manyan sahabai ne wanda ya rashin lafiya ƙarshe rayuwarsa, idonsa ya kama ya zama makawo. Rashin lafiya da yake samu bayan Allah ba yana nuna cewa mutum ya saba ma Allah ba ne. Akwai mutanen da in sun ga wanda ciwo Allah ya karɓo idonsa shekaru, shi a ce ai laifi ya ma wa Allah, kagan ƙarshen sa ya zama makawo. Mutum in ma hawan jini ko sukar ko accident ko wani abu, Allah ya sa idonsa ya tafi, shi ke na sha ta zaginsa, makantan ma kamar shi ya nema. To manyan sahabai ƙarshe rayuwarsu sun makance. Abdullahi ibn Abbas dan aljanna ne, kuma dan faffa manzala ne, malami ne, amma ƙarshe baya gani. Haka na Abdullahi Ibn Umar, manyan sahabai su nawa ne ba sa gani. To wannan ba illa ba, rashin lafiya ba illa ba ne, yadda wasu jahilai in sun samu wani daciyo ko wani mutum da rashin lafiya same shi baya gana ce abin da ya yi ne. Saboda haka ƙarshen sa an kama shi ma daga makanta a nan. Allah dai sauke. Eh, su nawa ne yan bida suke zagi Bumbas cewa makaho na nan kuma baya gani. Wanda suke zagi na Bumbaz a nan, ina nan da wani manya-manyan kaya nan Kano. In ka gan kayansa a cikin zafi na ya kai haka a nan yin. Shi ne yake fada wani kirka yanzu a kwanan nan. Ya ce Allah ya san kuma waye ma san shi ko waye. Ina nan mutum da ya kai Bumbaz wannan magana ce Bumbaz makaho ne, shi mai ido ne. Ina nan a nan Kano ina sallah, shi wani liman ne wani masallaci ke cewa Allah ya san kowa mu ya san kowa ya Kalma ne faɗe shi wanda kalma ya fi sama da kasa na wuri.
Subhanallah.
Dai zai tuba ya tuba. Wannan ligunan da ya tara jikinsa baki ɗaya da wannan iskancin, Allah dai ba sa ba ne. Zai ɗandana kodansa in bai tuba ba. Waɗannan mangaran banza ne, mangaran maka jahilai ne, mangaran kafirai ne, mangaran maguzawa ne, mangaran fagirai ne, mangaran mutane mushrikai ne. Allah ya san kowaye kuma ya san kai ka san ko Allah waye. Wace kalma ne wannan? Kai bawa mani durkusa aka haife ka. Ku dinga faɗa kalmomin da ya fi sama da ƙasar nauyi da su da dawa cewa sufanci. Kai ne wa? Allah ya san ko waye kai. Kai waye? Kai wani irin mace, mace ba mace ta durkusa ta haife ka. Ka tattara wannan kan banza jikinka kana wannan iskanci mangan saboda gari ne ba hukuncin Allah. Waye ka zaka faɗa wannan kalmomi? Allah yana jiranka. Ina jiranka. Zaka nemi wani zai taimake ka babu. Nan da za a tara wawaye su goyi bayan ka. Ka faɗa abin da ka gani nan. Allah ya san ka ko waye kai kuma ka san ko Allah waye. Ka tara manyan riga kana wani iskanci. Zaka gani. Ke cewa ana Anas bin Malik kala dasana Mahmud, shi ya ce Itban sahabi ne babba, kuma Allah ya gyara shi, Allah ya karɓi ransa ya ƙarshe rayuwansa. To amma ya za a yi zai daina masallaci ne? Mu lafiya mu kallo ba wanda yake zuwa masallaci. Mutum na da lafiya ma zuwa masallaci ya gagari daga kawo kabri da baji. Shi ne Itban yana neman mafita, shi je wajen manzo Allah. Je wajen manzo Allah. To shekala kadimtu Madina falakitu Itban, shi na haddam Itban. Fa qultu hadisu balagani an, ci hadisi ne ya zo mu a gare ka. Sheikh Itban ya ce asabani fi basari, ya ce wani abu ya sami idona, na yi makanta ba na gani. Fa ba'astu ila rasul, shi na je shi da kansa ne ya tafi. Wata ruwaya shi da kansa ya tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yana nuna kamar turawa yayi.
Na'am.
Ila rasula anni uhibbu an ta'tini tusalli fi manzili, na suka zo ka yi sallah gidana, wanda fattakhidhu musalla, zan mai da sallan dare, bai na nuna sallan farilla ba ne, sallan farilla zuwa masallaci yake yi. Kara fa ata nabiyya sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo a masallacin nasa, ya yi ɗakin nasa. To unguwa yake waje Madina suke, ko abu suna unguwa ba sa kusa da birnin Madina sosai dan kazan. Manzo Allah sahabbai sun bi shi lokacin waduha ne, an taru a gidan. Fata nabi sallallahu alaihi wasallam man sha Allahu min ashabi, da sahabbansa da yawa. Fadakhala shi manzo Allah ya shiga ɗakin Itban, huwa yusalli fi manzili, na sallah Itban wajen da Itban zai mai da shi tunda baya gani, manzo Allah zai yi ne daidai. Ina daga cikin karama manzo Allah sai da mu'jiza manzo Allah ina Madina yi sallah daidai da kiblan, domin shi ma Itban ringa wannan sallah wannan wurin. Da ya shiga to wurin ya cika, to akwai wani mutum da bai zo ba, ina unguwan shi bai zo masallaci, bai zo cikin jama'an ba. Kuma an gani da duk sahabai suna farin ciki a gan cewa an haɗu, manzo Allah ya zo unguwansu ko yana farin ciki. To wani bai zo ba, manzo Allah yana wannan wuri yana sallah. To fadala huwa yusalli fi manzili wa sabu yatahaddasuna bainahum, sahabbai suna zance suna so ya gama su masa gaisuwa. Su ma asnaduhum uzma zalika wa kabrahu ila Malik ibn Nukhsham, shi suka jinjira maganganu mai girma da abu mai girma zuwa shi Malik ibn Nukhsham. Malik ibn Nukhsham tunda shi bai zo ba, a nan ya take ta karatun ne, na fata an gane. She suka ce ai munafiki ne, kowa ya hadu shi bai zo ba, kowa ya zo manzala ya zo ana shakkansa shi bai zo ba. Wadu she sun so an lau da alaihi rasul, da ina ma manzala ya masa muna addu'a. Wadu annahu asabahu shar, sun so ina ma wani shar ya same shi, saboda sun ji haushi a ce wai unguwansu ne manzo Allah ya zo, kowa ya zo, shi wannan bawa Allah bai zo ba. Abun ya masa ciwo, shi sai tattaunawa, ina ma manzo Allah ya masa muna addu'a, ina ma ne ka, ina ma ne, ina ma ne dan wansu na ina gidansa bai samu zuwa ba. Manzo Allah yana sallah yana ji. Yanda manzo Allah ya gama sallah, faqada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yanda manzo Allah ya gama sallansa, kala laysa yashhadu an la ilaha illallah. Yace wanda kuke cewa a yi masa kaza, a yi masa kaza, shin bai shaida cewa ba wanda ya cancanta bauta masa shi Allah? Wanda shi ne mahali shahid. Yanwa duk abin da aka gani na rashin kyautawa ya kaɗe ta Allah bauta. Wallahi duk waɗannan da kake gasu da manyan-manyan kayan nan wanda suke hada Allah da wani, wallahi ba mushrikai ne, ba mutane kirki ba ne. Akwai wani ana kira na abin nan mai Kano, ina Gana, ya mutu ya bare, har yanzu yana da wawaye a bayansa. Ya ce ana karanin an je wajen Allah ma abin da Allah zai fi sauraren su fiye da annabi. Wani bakin kagan kamar gawai, wani mutum da gashi halittansa ma haka Allah ya so, in ka gan shi ba biri bisa bambanci da biri babu. Wani ka kasa gane wani karatun yayi in ba gyarabawa daga Allah ba, gashi dai, amma har yanzu yana da mabiya. Mutum faɗa wannan kalman, wannan mutum faɗa wannan kalman, a har yanzu yana da mabiya, kuma ce wai kai musulmi ne, cewa wai Allah zai fi saurare waliyai da manzon Allah. Waɗannan mutanen har mamaki suna da mabiya yanzu. Ba za ku je ku gaya wa Allah wannan waye shi za ka ringa yi wannan bayani kai mai hankali ka yadda manzo Allah ne fa, manzo Allah ne fa. Shi ya ce wasu waliya suna da wasu abubuwa wurin Allah, inda gaba Allah ne Allah zai fi sauraren su fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bakin me ya karanta? Waye shi? Daga ina? Mutumi na ne shi? Waye shi? Menene shi? Bakin mutum kamar wannan ringa wannan iskancin.
Wai da jini ke yi kuma na da mabiya. Lokaci ya yi waɗannan maguzawan a dakata da su.
Gaskiya ne.
Ba maguje ne, ba mutum ba ne, kare yake ba jini ke ba, neman suna ne da iskanci, mushirki ne. Ka ce a gaban Allah, Allah zai saurari manzo Allah ne, to tashin ke ma zo ka kece mu. Wajen da za a hadu a yi shekarar 50,000, wa zai doso Allah ba manzo Allah ba? Kuma kuna nan bakake kuna ta kabbar kuna tare da wannan mutum da bashi wani amfani fagiri, ku zo kuna cewa shi kuma mutum ne. Ku yi tuba daga yanzu, a haɗa manzo Allah da wani a duniyan nan. Wallahi mace ta kasa durkusa ta haife irin manzo Allah.
Gaskiya ne.
Haramun alal ayami ijad mislihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce wanda ku zo ku kuma ba ku da hankali. Allah kiyaye.
Amin ya Allah.
Tauhidi shi na jini jama'a, ku daina wani duk wanda ba shi tauhidi ku rabu da shi, ba mutum ba ne kwata kwata. Wanda aka ga yana hada wani da Allah ko yana ƙoƙari tura manzo Allah ya samu shiga, wala kare yake yi. An gama da wannan addinin, an gama. Manzo Allah shine annabi mu, billahi lazim. Ba mahlukin da ike ma kusa da sahabbai ba ta zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk bakewa ne, wai su maguzawa ne masu neman suna suke wannan iskanci. Allah ya kiyaye. Ya ce alaysa ya shahadu an la ilaha illallah, shi bai shaida cewa ba wanda ya cancanta abota Allah, ba wanda ya cancanta abota masa shi Allah, kuma ya yarda ni manzo ne. Kaga shartin kenan. Waɗannan sun yarda da manzon nan da wanda yake nan namu na nan, wai ce waye Allah ya san mu ko waye, kuma mun san ko waye shi.
Subhanallah.
Kuma wanda wani ya ce na abudu ya abudu ne, muna bota masa shi muna bota mana.
Inna lillahi.
Wannan shi ke sai fassara cewa muna bota ma Allah shi muna bota mana, ba mun ka fito da Allah ba.
Subhanallah.
Wasu ma'aukata ne. Wallahi kar ku wasa da zancen tauhidi. Duk za zama lafiya da kowa, amma karo ne taba Allah taba nabi. Ba wani mahalukin da zai taba Allah da nabi a zaman lafiya da shi. Eh wallahi, ko dan gidan waye, ka so Allah ka so manzon Allah, to shi mu tafi. Duk maganar ka ne ka shiga da waliyanka aljanna su fita, wannan shanin ka ne Ubangiji mu. Amma ka zo ka ringa man Allah jafa'i, kamar annabi sa jafa'i. Eh to me amfanin mu? Yake cewa la yashhadu ahadu an la ilaha shi manzo Allah ce ba wani mutum da ya shaida cewa Allah shi kaɗai ne shi ya cancanta bota masa, kuma ya tabbata sharti na biyu, ya tabbata ni a manzo ne. To magana ta kare. Ya tabbata ni manzo ne. Duk wanda bai yarda manzo Allah shine annabi, shi kuma yake kawo addini, to wasan yara yake yi. Komai sako, komai ibada a wajen manzo Allah ake karɓa. Shi yasa sahabai inda an haɗu wani hukunci ya zo, shi a tambaya su, shi na Umar, shi na baka tambayi wani ɗaya daga cikin ku wa ya ji hukunci a wajen manzo Allah kaza, shi an saya su tambaya tun da ba su da hadisin, shi wani ya ce da kai na ji kaza, sha yadda suna tsayawa na abin da Allah ya ce a yi, suna tsayawa wajen manzo Allah ya ce a yi. Wannan shi na ji ne. Fa yadkhulun nar, ya ce wanda ya yarda cewa Allah shine Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine annabi, to ba zai shiga wuta ba. To auta ta amahu, ko wuta zai idan da na ita ba shi ba zai yi ba. Kala Anas fa ajabani hadha alhadis, ya ce wannan hadisin ya mu daɗi, na ce a rubuta min ma in je isa da sako. Wannan shine karatun talibai, ku gyara gidajenku, ku gyara iyayen wajen da iyaye suke saura da mutanen da kuna da iko akan ku, su nuna ma to addinin kwata-kwata shine kada ta wannan da bota. Addinin kwata-kwata shine mutunta manzo Allah, shine annabi, shine shugaban talikai. Ba yin addini sai ta farkinsa. To ka yi wannan ka kwanta da hankalinka, wannan shine addini. Ai sahaban sun ga wani alama ne suka ci wannan mutum, suka tumance shi, manzo Allah ya dakatar da su, ya ce abin da kuke saman ba shi ba ne.
Suna cewa innahu yaqulu dhalika wa ma huwa fi qalbihi.
Wai wani ruwayan Sun ce ai na fada na ma abin ba zuciyansa yake. Manzo Allah ce kun sage zuciyansa ne? Manzo Allah ce ai ba tura ne sage zuciya mutane ba. Hana su yayi kwata kwata da ya daba. Wani za a gan shi haka yadda kake gan shi ba haka yake ba. Abin da yake zuciyarsa ya bambanta abin da ka kallon shi. Ku bar ma Allah da shaninsa. Allah da shaninsa, ku ƙyale Allah. Allah ya samu dace. Jama'a, at-tauhid shi na jinin mu. Yanzu ƙoƙarin za ku yi ku nuna al'umma kaɗai ta Allah girman Allah shi ake bautawa. Ai kokara nuna al'umma manzo Allah babu irinsa duniyan nan, babu irinsa lahira, babu irinsa farko, babu irinsa na ƙarshe. A cikin al'umma ba irin manzo Allah. Allah shi na Allah, mu ne bayinsa. Wannan shi na jini. Na'am.
قال حدثني أبو بكر بن نافع العبدي قال حدثنا بهز قال حدثنا حماد قال حدثنا ثابت عن أنس قال حدثني عتبان بن مالك أنه عمي فأرسل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: تعال فخط لي مسجدا. فجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم وجاء قومه، ونعت رجل منهم يقال له مالك بن الدخشم، ثم ذكر نحو حديث سليمان بن المغيرة.
Fanu ita fatagayyaba rajul minhu.
نعم.
Ban san naka ba, fatagayyaba.
أنا
Kamar naka nu'i ba da mun ya ce hadasana Abubakar bin Nafi al-Abdi, a ɗaya daga cikin malaman Imam Muslim kenan. Ya ce hadasana Bahazu, a fatan gane. Ya ce kara hadasana Hamad. Waɗannan sunayen mufradat domin karanta su a can an gane su ko suwaye ne. A gane waɗannan ko suwaye ne. Yake cewa haddasana Sabit ana Anas kala haddasana Itban bin Malik ana wa amiya makanta ya zo masa. Eh, Allah shi da Allah in ya rayuwa tafi babu abin da babu faruwa. Wani ka rasa kafanka, wani ka rasa idonka, wani ka rasa ji marmar, wani ka rasa akorinka kafin ka tafi. Duk mukaddima ne na mutuwa. Kana nan wata nan ga mejo yanzu da tabarunsa ya fi so na wannan da soja ne su suka yaki Biyafara. Ina nisa harbi bindiga isalle. Yanzu tabarunsa sun kai nawa? An gama yara. Ina ruwan Allah ba za a dawama ba. In lokacin su suke takawa kasan makaman zan kasan zai nuse. Ya ne harbi arna. Shekaru ya riga ya zo Allah shi karbo wannan ido, ya karbo wannan ido. Lokacin muna jami'a shekaru 40 da ya wuce, wannan Kur'anin da kuke karanta kamar zarin sai da shi muke karantawa. Yanzu na yi san kalla. Gyarbawa ne malam. Al'umma ku kimsa lokacin rayuwar mafarki ne. Abin da ka sami shi yau gobe ba shi ba ne. Tafiya suke kuma wannan ranakun za a tambaya kan ka a ciki. Eh wallahi mafarki ne. Wata na za a waye gari babu kai, kuma abin da ka yi shi za a tambaya. Duk jama'a duniya su haɗu cewa kai mutum kirki ne, a wurin Allah ba mutum kirki ba ta za ka. Eh, mu yanzu yabon mu ba wani abu ne, mutum zai mutu lalan ba shi kirki ma, amma ka sa shi a ta yabonsa tun ba san shi ba, ba san sirrinsa ba, amma Allah shi ya san sirrinsa. Mu kuma yabon nan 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 shi mu yaba mutum kaza kaza, amma ba tsaya fahimce shi ba. Sai Imam Zahabi ke targama wasu mutanen da suka mutu Baghdad, har kulle ko kasuwanci aka yi, kasuwan ma ba yara nan ba, a duba ki da Baghdad mutum kirki ne, mutum ya ce daga baya ko sallama mutum baya mushriki ne. Ana yi akwai irin waɗannan yabon saurin yabon na ce mutum kaza a ta yi, to kar jama'a su ziga ka, a ta ziga ka a karkar lawo babu irin ka waye waye kanka yana kumbura, kai ka san kanka ba haka kake ba malam. Daidai raka biyu ma da ake sallan dare ba ka yi, ba ka kyautawa, amma jama'a zahiri sun ɗauke ka. To tsakaninka Allah ka gyara kawai. In kana son zaman lafiya, Kalli abin da kake da abin da Allah ya ce a tsakaninka da Allah, to ka gyara duk abin da ake gaya maka, kwanta da hankalinka. Amma wallahi karon kallah, duk yaban da duk duniya za su yi ma, kuma ba haka kake ba, kanka ya kumbura, wallahi Allah yana jiran ka. Eh, shi sa Allah ya ce yawma tubra sara'il. Sirrin shine yadda kake ɗauka kanka ba shi ba ne, jama'an da suke kallon ka ba shi ba ne, kai kuma zaton da kake tsammani za a biya ka ba shi ba za ka tayar. Za ka je tashin kiyawan kana saman ga abin da za ma sau irin wannan wuta an tayar da ka ba dama na ana bin ka kana saman daidai ne. Allah ba ruwansa, ga yadda yake so a yi. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina kiyam laili, ina kuka, zuciyarsa yana tafasa? Na nashi ta ce yadda ka san tukunya. Ya san kowa ya ubangijinsa. Wanda ya san Allah shi ya san meye Allah, shi ya san da zai bota masa. Annabawa suka san waye Allah, shugaban su ne manzo Allah. Ku kai ke, ku kai ke me zo dan raka bi ma bai sa manyan ligai na ma Allah tawaye in ga faɗa, kuma yana da mabiya goyi bayansa, saboda ana duniyan jahilai da duniyan hauka. Shi ya ce fa arsa ila rasul sallallahu fa ka ta'ala ta'ala fa hutta li masjid. Ce manzala muna roƙonka zo ka mana wurin da zan tashi ina sallah. Kage manzala ta kuwa je shugaban talikai, eh, ta ko ta kuwa tafi inda akwai iko zuwa zai yi. Ya zo ne shi sai yana da haƙƙi akan al'ummansa. Ya zo rayuwansa ya kare akan kare al'ummansa da shirya da su. An fasa masa kai, an fito da shi a garinsa, an cuce shi a rayuwa. Bai taɓa koshi abinci haka rasul sallallahu alaihi ila kalila rana, saboda wannan aji ne kafa shi. Yake cewa fagya rasul sallallahu alaihi wasallam wa gya qaumu. Shi mutanen Utban sun zo, qaumu damir ya udu ana Abu Bilal, damir ya koma kan Utban, mutanensa sun zo. Fatagayyaba rajulun, shi wani mutum bai dawo, bai zo ba. Kaga malaman hadis suna mutunta abin da ake kira sutura. Manzo Allah ya ce man satara mumina, an san sunan amma an bace shi nan ba zai yi ba. Shi ya ce wani mutum. Mu Allah Allah yake ya samu mutum da ya laifi ya yada shi, musamman geridu yanzu duniya na Allah Allah yake so ka yi laifi a yada laifi da yawa ba kyau a karon kallawa. Allah ba daɗi yada man satara muminan fa hadisi ne mai girma daga gaske.
ستره.
Ba koyaushe ne ake fayyace mutum a fito da shi, shi wanda Allah ya fayyace shi. Ma mumin da yawa ba kuskure bai sani ba yana dama ba sa yada shi. Shi da mutum musir wannan lokacin mala salam shi a fito da shi a nuna jama'a don ya tuba. Amma duk mutum da ya yi wani abu kurakure a ɓoye bai sani ba, ya yi nadama ya da shi, Allah baya so. Kaga a nan shi sahabai ba su ambaci sunansa ba.
نعم.
Ya kuru lahu Malik ibn Nukhayt, to kashi an fito mai yukaru lahu Malik ibn Nukhsham, amma can rawin ya ɓoye sunansa.
نعم.
Suma zakara nahwal hadis, shi aka ambaci hadisin Suleiman ibn Mughira. Ya Allah, Allah muna roƙonka rayuwar da 'ya'yanmu mu kade ta Allah bauta kafin Allah ya kama rayuwarmu. Na'am.
باب الدليل على أن من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا فهو مؤمن وإن ارتكب المعاصي الكبائر.
Sallam.
قال حدثنا محمد بن يحيى بن أبي عمر المكي وبشر بن الحكم قال حدثنا عبد العزيز وهو ابن محمد الدراوردي عن يزيد بن الهاد عن محمد بن إبراهيم عن عامر بن سعد عن العباس بن عبد المطلب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا.
Imam Muslim ke cewa wanda suka bawa da babin ce babu dalilin Allah ana man radiya Allah billah, man radiya billah rabban, wanda ya yarda cewa Allah shine ubangijinsa, shine shartin farko. Wa bi islama dinan, ba shi da wani addini sha addina na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba masu raba kafa ba. Wa bi Muhammad Rasulullah, cewa manzon Allah shine annabi shugaban talikai. In ka cika wannan shircin guda uku, fa huwa mumin, hakika shine mumin daga gaske. Wani irtakaba ma'asi kaba'ir, ko da yayi wani laifukan ba za a fito da shi cika addini ba, shi dai tashin kiyama za a auna. Allah ya ce fa man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya. Inda ake alheri ya rinjaye kure shi a sashi aljanna, in kure ne kuma ya rinjaye sharrin, ina wuri zabi Allah. In Allah ya so, in ba shirka yi ba, isa shi aljanna, bai so kuma isa shi a wuta. Daga baya shiga da shi abin nan ne tauhidi na nan. Wanda shi ne ka'ida. E ma'asi don wani ya saba ma Allah ba za a ce dan wuta ba ne, shi da Allahumma shi da ya shirka, shirka ne ba shi da wani abin da za a kare shi. Mushriki ya kamata ya tuba. Nan muke kira iyayen mu mata, wanda mafi yawa rayuwarsa a taƙaice ne, baki ɗaya mace burbur burbur shekara 25 ta balaga, ta gama makaranta, ta gama sakandare, tana diploma, ta fara yin waya, nemo maza a yi auren, kirkirkira na fama. Shekara 30 ta auren, kafin 50 ta gama kyankyasawa, an fara hawan gini da sukari da kishi, a ringa zuwa wajen bokaye. Shirkan fa gara mace ta bar auren da ta yi shirka, ya je wajen bokaye a yi fasikanci da ita, ta ce wai za ki mallaki mijinki. A tara mazan duniyan baki da ki mallake su, mahaukaciya wuta za ka ki, in baki Allah bai yarda da ke ba. Ki mallake mijinki tafi da wota ne, ki mallake mijinki. Mai gidanki zama mahaukaci a gida, kai ka ringa tura shi. In ba tunanin ku tunanin ba irin tunanin kirki ba ne. Ki mallake mai gidanki, to aje na. Eh, to shine mai gida a mallake aje na. A je wajen bokaye a taimako shirme, a yi zina da wayansu ma. A kan me? Shirkan fa duk mace gara ta bar aure ma da ta yi shirka ga Allah. Bokayen na mushrikai ne. Bokayen na mafi yawan mushrikai ne. Ki je ki faɗa mata a ta fasikanci da kai, kuma a raba ke da addinin ka da wani kina son wani aure. Yanzu za ki je ki gaya wa Allah. Mace ta zama mutum ya saliha, ta tarbiyanta da gidanta, ya fi mata da zuwa wajen bokaye da wannan sharrin da kuke. Wanda ya yarda cewa Allah shine Allah, ya yarda cewa addinin musulunci shine addinin, ba bai raba kafa ba, ya yarda kuma manzo Allah shine manzo, ba wani mahaluki a duniya za a hada shi da annabi, to an huta. Ce hadasana Mahmud ibn Yahya ibn Abi Umar al-Makki wa Bishr ibn Hakam kala hadasana Abdul Aziz wa huwa ibn Muhammad Dawarji an Yazid ibn Haji an Muhammad ibn Ibrahim an Amir bin Sa'ad an Abbas ibn Abdul Muttalib an papa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ya zo wajen Tirmizi a wajen Kitabul Iman. Ina fata an gane. Ya ce annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi, ya ji manzo Allah ya ce zaka ta'amul iman. Me shi ya dandana imani, ya samu dandanan imani. Waye shi? Ma radiya billahi rabba. Wanda ya yarda Allah shine ubangijinsa, to ya samu dandano imani, imani ya cika. Na batan gane. Wa bi islama dinan, ya yarda kuma musulunci shine dinan. Wa bi Muhammad rasulan, ce ya yarda cewa manzala shi na nabi, ya shiga dandana, ya samu dandanan imani, gode ma Allah. Eh, duk abin da aka yi lahira dai ƙarshe da Allah zai ci a shiga da shi aljanna, za ke ce shi shiga cikin aljanna, amma ban da shirka. Ibn Taymiyya ce ko riya ne, riya mutum ya yi riya, ya ce shirka ce, ya ce wannan shirkan ba za a yafe ba, shirka ya tuba. Shi dai lahira aiki alherin ka yarin ya yi shirka riyan, domin Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfir ma duna zalika liman yasha.
Ya ce kalmar masdar mu'awwal nafi ya gabata kafinsa. Ya ce abu ne ba zai yi ba na Allah ba zai yafe ba. Ya ce inna Allah, innan fa masdari ne mu'awwalin, la yaghfir, ba zai yafiyan ba wanda ya hada Allah da shi. Shirkan karama ne ko babba? Ya ce riya yana ciki. Duk wanda kake abu kana ji akwai riya ciki. Malam Muhammad, ka jaddada, ka ya kiranka, ba wanda yake da sira cikin duk abin da kake gani kana gani kana saba ma Allah, ka ringa ya kirai ce don me nake yin haka? Amma ka mai da abun kamar babu shi, kai shekara 1000 ka tashi kiyama ba ko sallan babu. Eh, gafala ne. Wani kullu a cikin riya yake, amma baya lura cewa abin da nake ya karɓi kallon akwai kura ciki. Wani haka zai rayu shekara 50, shekara da yana ta kiran Allah, amma babu Allah ne a ciki, ba dan Allah yake ba. Kuma ko cuta ne wanda yake buƙata kullum talibin ilimi ko mai kuɗi ne ko mai, in zaka bauta Allah ka rage kalla abubuwan da kake, in akwai khalal, akwai abin da ba daidai ciki ba, ka rage gyara, ka kai kukan ga wurin Allah, ce Allah ni bawa ne, a gyara min ibada na, a shirya da ni yardan kai. Ba ka barka nan kana cikin wannan dare ranan buje buje buje, shekara 100 za ka yi, in ka je babu abin kirki, ba ka yi shi dan an shi ba. Eh, ya ka wuya ya gari baka da wani abin kirki, wutan zaka ka ringa yi, ka ringa tuntuba kurakuren naka, don dan adam ba wanda baya kurakure. Yanzu ka gan kai kurakuren kaza ne, shi ka kai mai shi, ka ce Allah ni ne bawanka, gyara mu rayuwata, ina yi abu ba daidai, ka gyara mu, shi Allah ya tausaya ma. Amma yau kaza gobe kaza, amma ibada ba gyare yake ba. Eh, shi ka je ranar tashin kiyama abin da kake saman zaka samu ba shi ba ne, tun da baka gyara shi a nan duniya ba, can kuma ba bayani. Allah ya samu dace. Saboda abin da ake buƙata, mu yarda Allah shine Allah, mu yarda addini manzo Allah shine addini, mu yarda kuma manzo Allah shine annabi. Duk waɗannan tarkacen da kuke ji a yanzu na wani made kansa kaza, made kansa wala ku rabu da su. Wallahi addini mu shine Allah shi kaɗai ne, kuma ba wanda isa a kwatanta shi da manzo Allah ko waye, ko annabawan ma ba su kai manzo Allah ba. Inda wannan ba magujin wanda yake wai mai Kano, in ka ga mutum nan ina faɗa mun zaka zuba da awaye. Amma wai yanzu yana da mabiya cewa inda muna gaban Allah ne zai fi sauran waliyi, fi sauran waliyi da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa bai san me yake ba. Ina nan zai dandana kodansa. Mabiyan da suke da rai su yi tuba, kalmomin nasa kafirci ne, shi kansa kafiri ne, fagiri ne, mutum ba musulmi ba ne, ya shuka sharri. Ku fita cikin wannan harka a hada manzana da wani, kuma ku ringa shirini a gaban kowa. Ba ku ce haramun alal ayami ijadu misli ba. Me ku ce fa ma ablagu ilmu fi annahu bashara, kuna ta karanta a lokacin maulidi. To me yasa ku yi maulidi? Mutum da ya tara mai tara kuɗin mutane shine zai je ya ce kuma ranar tashin kiyama shine a gaba, ko an haɗu wurin Allah shine a gaba da manzon Allah. Wannan mutane ne. Zance kada ta Allah bota kar ku ba da ƙofa, ba zai yi ba na addini mu ne kar lalace mu addini mu. Wanda ba sa ji tafi can, amma kar ka taba Allah mu, kar ka taba nabi mu, kar ka taba Qur'ani mu, ka taba man sahabin mu, tafi ka yi addinin ka can. Sa kayan manya manya ta ƙarya ƙarya na yaudar jahilai. Na'am.
Shi ɗanɗanon imani ya yi.
Ɗanɗanon imani shi ne samun imani baki ɗaya, mallake imani a karon kallawa. An fahimce shi kenan. A ana Muhammad, yayin da ka ci ka dandana zuma, ai ka ji zakinsa, ka yarda da shi, zaki abu ka gane shi, ma'ana ka gane menene addini. Yanzu bambancin zuma da suka zaka bambanta. To yayin da ka gano wannan ka san shi kenan. In ka samu wannan imani an gama. Idan Allah ku ringa gaya ƴaƴanmu da ya zara zuriyar mu sha gani, wannan shine daidai. In ba miyan fiyar na rayuwar nan, ka gama rayuwa baki ɗaya, wannan iskan da ake ciki yau ka tashi baka ciki, ka kare rayuwanka ban zama amfanin sa. Lokaci yayi a siyar da al'umma a wanda abin da zai mara amfani. Na'am.
باب شعب الإيمان وأفضلها وأدائها وأدناها وفضيلة الحياء وكونه من الإيمان قال حدثنا عبد الله بن سعد وعبد بن حميد قال حدثنا أبو عامر العقدي قال حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وسبعون شعبة، والحياء شعبة من الإيمان.
Za a gaya mai yanzu wannan babin zai bayyana ma menene imani, wace hanyoyi ne imani, don mu ma mu sani mu riƙe. Shi sa talibin ilimi daban da mutum da yake cici. Malam Abdulsalam, duk inda kake ike Allah kai ne shugaban duniya, kai ƙoƙari kana jin abin da Allah ya ce, manzo Allah ya ce, a sati ko da wasa ko biyu ne. Zuciya ke kashewa yake yi in duniya ma yawa. Me duniya ne? Mace, abincin kirki ka ci da kwanciya mai kyau da ayabai ka a ce kai ne in ma shugabanci ko shi kenan fa. Ka zo ka yi mushi ka mutu, sha wanke ka wajen da ba su yi wanka ma tube ka je ka na zuba wuta ana zuba. Na ji ana wanke wani gawa nan na yi kuka. Yanda aka ce mu yi wankan gawa ba haka ake yi ba. Zama da mutum ake a mika kafafuwansa a riƙe shi, shama doki ruwan buta ana dan tura shi ana zuba shi na kwance yadda ka san kulikuli haka ake ta turansa, kuma ruwan na buta a ta zuba shi ana juye shi a ta da karnin jikinsa ma sa alkafa na tafi da shi. Kyautatawa ma babu shi. Ba ma da salamun dai mutum ya mutu ba haka ake wanke shi ba yadda ake wannan abubuwa. Ruwan buta a bar gawa yana kwance shi ana zuba, ana ta juye shi, ana ta juye, ana zuba ruwa. Ba haka aka ce a yi wanka ba, ba haka aka ma manzana ba, ba haka aka koya mana ba. Don me za a yi haka? Gawa yana da mutuncinsa, gawa ina da alfarmansa, yanda yana na kana na da rai kula da su haka. Zama da a mika kafansa a riƙe shi a nan, a masa wanka mai kyau, ya gama kuma doke shi annan tabarma mai kyau a sa masa kaya, an je kuma kabarin kabari zama mai yarwa. Kara je ƙarshe ka ce wahala ake. Likafanin ma daddaure shi, wani likafan ake yi yadda ka san ana daura ice daga nan ka fara can har ana mur da shi. Jama'a ya hankali, gawa yana da mutuncinsa. Da muna yara kafin ka je ga waje a gan tsofaffi duk awaye zuba yake yi, amma yanzu ka je makabarta hoto ma ke ta yi, gawan ajiye shi ba ma rufe shi ana ta ɗauka. Wai yaro na nama babansa wanka yana ɗauka hoto, ka nuna jama'a sirara Ubangiji ka baban naka an tube shi ana masa wanka ka ɗauka hoto, ka nuna wa, ka nuna waye, ka nuna babanka ana masa wanka ka ɗauka hoto, ka nuna duniya a gan tsaracinsa ka je na. Saboda me? Wace dalili? Wa ya ce lalle shi gangawan babanka? Wannan fitinan ya ishe mu. Babu bayanin adadin sha'abul iman. Za a faɗa adadi hanyoyi na imani da sun fi martaba ne. Komai a duniyan nan maratib ne. Wa adnaha mafi kusansa kuma akwai babba akwai karama. Fadilatu haya da kunya. An ce mutum ba shi da kunya, irin waɗannan mutane masu fada wannan kalmomin banzan su ci addini suke yi. Wa kaunihi min al-iman, cewa shi kunya ina daga cikin imani. Allah ya sa mu cika da imani da kunya. Yake cewa haddathana Ubaidillah ibn Sa'id wa Abdul ibn Muhammad kala, su biyun du malaman Imam Muslim ne, su kuma duka suka rawaito Abu Amir al-Aqdi kala hadathana Sulaiman bin Bilal ana Abdullah ibn Dinar ana Abi Salih ana Abi Hurairah radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam kala al-iman bid'u sab'un. Iman 70 da wani abu ne, ma'ana imma uku, 73 ko 70 da Biyar ko 77 ko 79. Na shirin iman ya ce wal hayat shu'ba min al iman. Ya ce imani ina da cikin ɗaya daga cikin hanyoyi waɗannan da aka faɗa. Allah ya sa muna da kunya. Kunya nan ba ka je ko ina za ka yi abu ka yi tsoron Allah, ka ji kunyan Allah yayin da ka cuci dan wanka, yayin da ka yi kirya, yayin da ka yi namima, yayin da ka ji kunyan Allah. Eh, ka ji kunyan Allah. Allah ya sa mu dace. Na'am.
قال حدثنا زهير بن حرب قال حدثنا جرير عن سحيل عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب قالوا حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم عن أبيه سمع النبي صلى الله عليه وسلم.
Annahu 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 ko nan ka babu.
نعم، أنه سمع عن أبيه أن
Ko naka babu ne?
نعم، عن أبيه سمع النبي الزهري بهذا الإسناد أنه قال: الحياء لا يأتي إلا بخير. فقال بشير بن كعب: إنه مكتوب في الحكمة أن منه وقارا ومنه سكينة. فقال عمران: أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحدثني عن صحفك. قال حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا حماد بن زيد عن إسحاق وهو ابن سويد أن أبا قتادة حدث قال: كنا عند عمران بن حسين في رهط منا وفينا بشير بن كعب، فحدثنا عمران يومئذ فقال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء خير كله.
Na'am.
قال أو قال: الحياء كله خير. قال بشير بن كعب فقال بشير بن كعب: إنا لنجد في بعض الكتب أو الحكمة أن منه سكينة ووقارا لله ومنه ضعف.
Fakala fakala.
قال: فغضب عمران حتى احمرتا عيناه وقال: ألا أراني أعاد عمران الحديث. فأعاد عمران الحديث. قال: فأعاد بشير فغضب عمران. قال: فما زلنا نقول فيه إنه منا يا أبا نجيد إنه لا بأس به. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا النضر قال.
A ishin farko da yake cewa imatatul aza an tariq ina daga cikin Shu'abul Iman, ma'ana mutum gan wajen da zai cuci musulmi ko cici ko wani abu ko bandaki, mutum ije yi bayan gida ya bar wurin baje-baje, ya bar famfo ko a yi wani abu da al'umma su karu, ka je ka yi kazanta ka bari, to ka toshe imanin ka nan wurin. Idan talaka abin mamaki, shi ga mutum unguwa ya fito da kan famfo, yan an talaka su je, shi wani zo ya bayan gida a wurin ko ya buɗe famfo kira shi tafi. To muminin kirki duk wajen da al'umma za su karu, hanya ne, inuwa ne, to baya kawo kazanta a wurin. Kawo kazanta a wurin toshe imanin, wannan wata hanya ce wanda kake toshe ma kanka. A karon lawon mutum da ka gan yayi bayan gida wajen da ake shan ruwa, to imanin kofofi guda 70 nan ɗayan nan ka toshe agunka. Eh, ka toshe shi, ko ka yi kazanta ko ka cuci al'umma bayan Allah, to ka toshe hanyar imanin ka nan wurin. 70 da wani abu ka toshe ɗayan da ake ke. Bai kamata ka shiga ban daki al'umma suna amfani da shi, ka yi ka bar shi wani kasa shiga, ko hanyar titi ka yi kaza, ko ka zo ka doki mota ka bar shi a titi ba wuta ba komai, wani zai mutu. Kau da azan nan Shi za ka za'aza ba ka zanta wai bana abin da zai cuta da al'umma. Wala wannan satin na zan tafi Africa TV Laraba. Anan wani babban cicin wani akori kura a cike da ice daidai kwanan na ya lalace an bashi a nan wurin. Ba dangiya, babu alama, ba kowa wurin. Dare ƙarfe 9 an bashi.
Ko wata ɗaya ba yi ba a unguwarmu wani ya zo ya yi motarsa ta mutu, trailer ce a kan tsakiyar titi ya Wani ya zo ya shiga ƙarƙashinsa take ya mutu.
Eh. Ai zai mutu. Aka rukan lawo ina nan ga abin da yaran ke faɗa. Tare da aka bar shi a titi.
Ta mutu sai
Wani ya zo ya shiga cikin kuma ba abin da zai faru ba.
A tsakiyar titi.
Saboda ba doka. Yayin da ka cuci al'umman wannan kofan, to wanda ka toshe idan nan imanin ka nan wurin kenan. Amma nan ba doka. Ice yana nan duhu ga abin da Malam Muhammad ya faɗa. Tirela ne ba, to wala ba za ka kama mai shi ba. Zai je ne dan 50,000 bayar, wannan ran ya tafi a banza. Hey jama'a, ba za a rayu ba ba doka. Ba za, yanzu rayuwar namu ne, rai na Allah ne. Rai da kake gani na Allah ne. Ba kai ka sa shi ba, fita da shi kuma baka da iko a kai. Mala haka aka bai ce, da mutum na zuwa aska wala shi ƙarƙashin mota zai, kuma ya mutu shi kenan. Sha ta turanci. A je ya dan ba da 20,000 a ce a mashi abin nan. Ba abin da zai faru. Ana yaya na sun tashi makarantar Kur'ani. Wani boss ya kaɗa yarinya na ya ciro idon sawun. Cire shi. An zo muna rasa wani asibiti ma zan tafi. Shi na gan shi da mutanensa. Ba tambaye na aka kai yarinyar ba wai dan Allah saboda abin zai ci da iyalinsa babu motarsa kenan. In ba shi je nema abin da zai ci. Saboda ba doka. Ina ruwansu. To wajen da ake doka mutum da ya yi wannan in ba shi da kuɗi sha sai da gidajen yan wansa. Mutum da yana na cikin al'umma ba shi da tarbiyya mai yana da dangi, to masu cin gadonsa in ya yi bala'i sha kama sha sai da gidajensu, gobe zai yi za a kama hannunsa. Amma da Allah a Dubai na Malam Muhammad mutum bai sani ba da dare ka bar mota a dandan ka bi cikin haka yake, an bar motocin a zubai, je ka shiga ciki ka mutu a waye gari kuma mun ta kare. Rayuwa haka ake yi. Ashe yanzu kau da kazanta, kau da fitina hanya ina daga cikin imani. Motoci ka je sun hanya ne, addinin mu ne, addinin na Muhammad ne. Waye ya ce kiran banza ba san komai ba. Kafin a zo a yi dangi a ba da ishara menene manzo Allah ya kawo wannan kalman cincini, kiyayi hanya mutane, kiyayi ban dakura mutane, kiyayi wajen da zaka cuci al'umma bayan Allah irinka. Wannan shine kai ne baka karanta ba addinin Allah duk haƙƙin dan adam ya kawo shi kafin wani addini mai zo. Duk haƙƙin dan adam ko dabbobi ne ma. Manzo Allah ce zaka yanka dabba da Allah ya harta maka, yanka shi yanda ba zaka cuta da shi ba. Dabba yanzu a gan yan boko namu mejo, turawa sun ci gaba ko sun saye ma ba sa tar da su, wai an burge shi sun saye.